Mutane su gane bambanci tsakanin maniyi da maziyi da wadiyi. Bambancin da ke tsakaninsu shine shi maniyi ruwa ne fari mai kauri daga namiji kenan, daga mace kuma ruwa ne siriri wanda bai da kauri kuma mai ruwan ɗorawa, shi ba fari ba ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa a hadisin Muslim, ya ce ma'ur rajuli, ya ce ma'un abyadu ghalizun, na mace kuma ma'un asfaru raqiqun. Wannan shine bambancin su. Sannan shi maniyi kuma yana fita ne ta dalilin sha'awa mai ƙarfi, kuma maniyi ba zai fita baka sani ba sai ta dalilin sha'awa mai ƙarfi. Sannan kuma yana fita ta hanyar tunkuɗa, ba yana fita ba ne kamar yadda mazi yake fita sululu ko yadda wadi yake fita. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan maniyi. Maniyi galibi ya fi fita ko ta hanyar jima'i ko ta hanyar istimna'i, in mutum ya yi amfani da hannunsa kuma ya zama da cewa ya tada sha'awarsa ta yi sama, sannan kuma ta yadda in ya zo fita dole zai ji cewa lallai maniyi zai fita. Wadiyi shi kuma yana da wannan siffofin duka, yana kama da maniyi a yadda muka faɗa, amma shi yana fita ne bayan an yi fitsari ko kuma haka kawai kwatsam, kamar yadda wannan ya ce wai wannan shine wadiyi. Shi idan kana da mani ne ya taru da yawa kuma goranci ya maka yawa baka samu inda zaka zubar ba, to shikenan sai kamar yadda yake cewa sai ya ji kwatsam ba zato ba tsammani. To wannan shine wadiyi, ko mutum bayan ya yi fitsari ko kuma makamancin wannan. Haka shi wannan in dai ba mutum ya ji sha'awa ba mani ya fita, wannan abun ya fita, sunansa wadiyi, tsarki kawai ake yi. Wancan da muka faɗa shi kuma sai mutum ya yi wanka. Maziyi shi kuma mutum ya ji sha'awa ne wanda bata yi nisa kamar na maniyi ba, kuma sai zama ya fita, ruwa ne siriri wanda yake shi kuma ba yawanci kamar bai da kala, kamar ruwan yauki ne, kamar ruwan yauki kenan, kamar na karkashi. Shi kuma yana fita ne ko mutum ya sani ko mutum bai sani ba, ba kamar maniyi ba. Sannan shi in ya fita mutum zai wanke wurin da ya taba kuma zai yi tsarki.